Rayuwar Salma, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Sashen da Kabir yake ya kalla, sabida yana jin tsoron riƙe hannunta a gaban shi. Gyaɗa masa kai Kabir yayi, don haka kama hannun nata yayi ta miƙar da shi tsaye. Suka fice daga ɗakin. Kowa sai barka yake masa na samun sauƙinsa. Ko da suka iso bakin ƙofar fita, sosai abin ya ba wa Najib mamaki.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
Ganin nursing ɗin asibitin tsaye gefe da gefe na asibitin, suna watsa fulawa a kansu.
Rayuwar Salma, babi na farko.
Najib Sal. Me hakan ke nufi cewar Najib?
Bismillahirrahmanirrahim.
Haka suka taka har gurin motar aka buɗe musu.
Salma ‘ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci.
Bayan motar suka shiga, aka dinga watsa wa motar fulawa.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayar Rigasa.
Kabir ya shiga ya ja su zuwa gidan su Salmar.
Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah.
Nasiha baban Salma da mamanta suka yi musu.
Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake.
Sai a lokacin Najib ya fahimci an ɗaura masa aure da Salma ne.
Don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
Kallon su yake kamar wawa, don shi dai ya san ai sai an yi idda ake ɗaura aure.
Matar shi ɗaya da ‘'ya'ya biyu. Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce ‘'ya'yan ke kira da Umma.
To su nasu me yasa aka ɗaura bayan Salma bata yi idda ba?
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa.
Kanshi a ɗaure ya fito ƙofar gidan.
Sannan Salma, wacce ta zama ‘'yar auta, sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba.
Shi bai san ma me zai bai san ma me zai yi ba. Ko wa ya ce su ɗaura mishi aure da ita oho. Shi fa ba son ta yake ba, amma ba komai.
Salma ‘yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandare da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
Ya amsa, amma sai ta gane kurenta. Don ya fahimci ita ce ta ce tana son shi. Salma sai kuka take yi, haka aka rako ta zuwa mota da kayanta na sawa da aka kawo mata na lefe da kuma na sawarta na gidan Kabir.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta. Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya.
Aka sa a but ɗin motar. Key ɗin motar Kabir ya miƙa wa Najib ya ce yana dariya.
Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu, uwa uba kuma a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
Ba wanda ya fi ka sanin darajar Salma, don haka na san sai ka fi kowa iya jan ta a mota.
Wannan shi ne fata da burin Salma. Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Ya miƙa masa key ɗin. Amsa Najib ya yi rai a ɓace don haushin Kabir yake ji sosai.
Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Shiga mazaunin direba ya yi, Salma ta shiga gefe, aka kulle motar.
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama.
‘Yan uwan Salma mutum huɗu da za su raka ta kuma suka shiga motar da Kabir ya sa aka kawo masa.
Duk wata ƙadara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
Ya bi bayan Najib a baya. Suka kama hanyar Kano raka ango da amarya.
Murna gurin Salma ba a magana. Tun shigar Salma jami'a, idonta ta ƙara buɗewa.
Suna tafe ba wanda ke yi wa wani magana. Salma sai danne-danne take a waya hankalinta kwance.
Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
Waigowa Najib ya yi ya kalle ta ya yi tsaki sannan ya ce, Jibe ta don Allah, sai ka ce ba ita ba ce take ta rusa kuka ɗazu.
Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Ashe na munafunci ne?
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai bata ba.
Ɗago idonta ta yi ta yi masa fari cikin wani salo, wanda ya haddasa kan motar kusan ƙwacewa a hannun Najib, don har sun sauka a titi.
Tana da kyau na bugawa a jarida, sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari, don ko saurayi ba ta da shi.
Da sauri ya jawo kan motar. Su Kabir da ke bin su a baya har sun fara sallallami. Murmushi Salma ta yi sannan ta ce, tana ƙara kaɗa masa ido.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
To, don kuma na yi kuka ɗazu? Ce maka aka yi dawwama zan yi ina yin kuka?
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma.
Wancan ma da na yi, don kar a ce ban yi ba ne.
Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi.
Tsaki ya sake yi ya ce, Allah dai ya tsine wa munafuki, kuma na ga alamun kina cikinsu.
Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Shewa Salma ta yi sannan ta ce, Doctor kenan, ai gwanda kalar nawa munafuncin sau dubu a kan naka, sabida ni nawa bai illata ni ba.
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki. Abu da ya kai abu, Salma har ta Har ta fara yin sata.
Wani uban birki ya ja, sannan ya koma gefen titi ya yi fakin.
Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama.
Jawo ta ya yi jikin shi da ƙarfi ya zazzare mata ido.
In shadda ce, sai ta kai a rina mata, ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Gami da cukwikwiye ta a cikin gyalen da ta rufa ya ce,
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki.
Ni ne munafukin? Munafincin me na yi da har ya illata ni?
Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
Ya faɗi cikin fushi. Ido Salma ta shiga zarewa, don gani take dukanta zai yi.
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Su Kabir fakin suka yi su ma suka fito. Suka nufo motar don ganin me ke faruwa.
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce.
Ta gilas ɗin gaban motar ya leƙa, ganin Salma rungume jikin Najib ne ya bashi dariya.
Mu je zuwa.
Wato soyewarsu suke yi, shi ya sa suke tsayawa?
Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis.
Juyawa ya yi kawai ya koma motar shi, ya ja ya yi gaba abin shi.
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu.
Ko da ‘yan uwan Salma suka tambaye shi, murmushi kawai ya yi ya ce, Kun san yau ya fito daga asibiti, so ya gaji ne shi ne yake ɗan hutawa.
Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A. Allah kuma ya taimake ta sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Shiru suka yi, shi kuma ya ci gaba da tuƙin shi. Shi ko Najib ya ƙi sakinta, wai dole sai ta faɗa masa munafuncin da ya yi har ya illata kanshi.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Kuka Salma ta sa masa na shagwaɓa, tana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata, shi kuma ya ƙi sakinta.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi.
Nan fa suka shiga kokawa, har cikin sa'a hannun Najib ya sauka a kan ƙirjin Salma.
Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai.
Taushinsu ne ya sa Najib sakinta da hanzari, ya ja gefe yana bin ƙirjin nata da kallo.
Sam halinsu ya sha bamban da Salma. Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance Tun daga yarinta.
Yana tunanin inda ya ji taushin. Salma komawa gurin zamanta ta yi tana zumburo baki.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya.
Najib kamar wanda shocking ya ja, sam ya kasa motsin kirki.
Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne.
Kawai ya kafa ƙirjinta da kallo.
Ita Firdausi
Bin idon shi Salma ta yi, ta gane inda yake kallo a jikinta.
Business Admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical Doctor.
Don haka da sauri ta kife fuskarta a kan cinyarta.
Hira suke game da tafiyar su bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
Sai lokacin Najib ya dawo daga inda ya tafi. Jiki a sanyaye ya tada motar suka ci gaba da tafiya.
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin.
Har suka isa Kano ba wanda ya sake magana.
Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi.
Suna isa jama'a suka zagaye motar, ana yi wa amarya sannu da zuwa.
Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mutum.
Kai tsaye gurin Hajiya Kaltum aka kai ta, aka damƙa amanarta.
Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa.
Sannan aka je gurin mahaifin Najib da ita ya musu addu'a sosai.
Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, "In banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Daga nan aka kai ta fat ɗinta.
Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba.
Don ƙara gyaggyara gidan 'yan uwan nata suka yi. Sannan Kabir ya kwashe su zuwa Kaduna don ba kwana za su yi ba.
Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba.
Haka suka tafi suka bar ta tana ta rusar kuka.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya.
Najib bai shiga gidan ba sai bayan sallar isha'i.
Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, "Ni wallahi Abuja na so a tura ni.
Ko da ya shiga a falo ya samu Salma tana kuka. Tsayawa ya yi yana mata kallon mamaki.
Idonka zai fi buɗewa."
Kasa jurewa ya yi ya ce mata, "Kin ce wancan kukan kin yi ne don kar a ce ba ki ba.
To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
Shi kuma wannan da kike yi tun ɗazu na uban menene?"
500 ne kuɗin mota. Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Ɗago ido ta yi ta wurga masa harara gami da murguɗa masa baki ta ce cikin kukan, "Shi ma wannan irin na wancan ne.
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki.
Me damuwarka?"
Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
"Damuwata ki daina kukan don kin cika min kunne. In ban daina ba me za ka iya yi?
Sunan shi Wadada.
Wallahi na jaki za ki ci.
Kin ga, ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba.
Don ni bana son hayaniya." Ai ko Salma ɗaga sauti ta yi na kukan har da shure-shure da ƙafa.
Murmushi Salma ta yi ta ce, "Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Najib gurinta ya nufo cikin fushi.
Na ga ke ma kin ce baki san garin ba.
Ganin hakan ne ya sa Salma kwasawa da gudu ta haura sama inda ɗakinta yake.
Ha ha ha, ke dai akwai sokuwa. Kin manta Yaya Nasiru a can yayi sabis ɗin shi?
Mara mata baya Najib ya yi shi ma da gudun.
Ai duk shi ne ya bani labari.
Don so yake ya koya mata hankali.
Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare in ce ita ya min."
A tare suka shiga ɗakin, shigarsu ke da wuya aka ɗauke wuta.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
A sakamakon hadarin da ya haɗu tun ɗazu. Najib a cikin duhun ya fara lalubenta, amma bai kama ta ba.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci ba ne ba.
Salma ko na can tsakiyar gado a zaune tana masa dariya a hankali.
Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Kebbi.
Wata tsawa aka saki wacce ta razana Salma.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Ƙara ta saki gami da rikitowa daga kan gadon tana neman Najib. Ai ko cikin sa'a suka haɗu.
Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
Rungume shi ta yi jikinta na rawa tana kuka sabida Salma babu abin da yake firgita ta irin tsawa.
Haka suka kamo hanyar Kebbi ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Alaramma ɗan I don't care kuwa jin Salma a jikin shi sai da ya haddasa mishi jin shocking.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Ya rasa me ke damun shi. In dai ya ji ta a jikin shi sai ya ji gaban shi ya faɗi.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba.
Tsintar kanshi ya yi da rungume ta da kyau a jikin shi.
Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
Ita ko bata daina kuka ba sabida ba a daina yin tsawar ba.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su, kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
Haske ne ya gauraye ɗakin sakamakon janareto da aka kunna. Sai kuma ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya.
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta.
Ƙara shigewa jikin shi Salma ta yi.
Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaye gari ta ga yadda yake.
Jan su yayi zuwa kan gado, nan ma bata sake shi ba.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba.
Sabida gaba ɗaya ta gama firgicewa.
Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
Janta yayi ya kwantar da ita akan gadon. Yana shirin miƙewa ta janyo shi da ƙarfi ya dawo.
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa.
Ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi.
Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Lafewa Salma ta yi a ƙasan ƙirjin nashi, shi ko dakta yadda ya ga tana zufa ne abin ya bashi mamaki.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Don haka ɗago ta yayi ya miƙa hannu ƙasan bayanta ya zuge zip ɗin rigar jikinta.
Haka ta je ta yi clearing komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
A hankali ya zare rigar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idon dakta ya sauka a kan ƙirjinta. A wannan lokacin ne ya tafi wata duniyar tunanin can. Zuwa can bayan ta taɓa shi, sai ya firgita.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC.
"Wane iskanci ne yasa kika cire riga?" Cewar Najib cikin fushi.
Kai su ta yi aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Dariya Salma ta kwashe da ita sannan ta sauko a kan gadon tana girgiza jikinta.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa.
Ta ce, "Ai ni ya dace in yi maka wannan tambayar.
Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Wanne iskanci ne yasa ka cire min riga?" Ta ƙarasa maganar tana dariya.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai.
Shiru Najib ya yi, don sai yanzu ya tuno shi ya cire rigar.
Bata ɗora ta saman ba.
Amma sai ya fara borin kunya da cewa, "Ke dai akwai jarababbiya wallahi.
Hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya. Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi.
Uban me zan yi da jikin naki da har zan cire miki riga sakan hand ɗin?"
Tana gama shiryawa ficewa ta yi. A waje suka haɗu da Fifi. Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Murmushi Salma ta yi ta tako zuwa gaban shi. Duba ta kai jikin shi. Sannan, "Ai jarababbiya sai jarababbe.
Salma, kina da hankali kuwa?
Saura kuma, ai dole sai saura.
Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah?
Ni bana son wani dogon turanci, kawai ka je ka yi wankan tsarki Alaji.
Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Rai a ɓace Najib ya ɗago yana kallon ta ya ce, uban me zai sa in yi wankan tsarkin?
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce. Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu.
Ba kunya ta ce, shafa ka ji. Kunya ce ta kama shi, da gudu ya fice daga ɗakin ya nufi nashi.
Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingom ɗin da ke bakinta.
Ita ko Salma kwashewa ta yi da dariya ta faɗa kan gado.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi haka.
Wayarta ta jawo, ta kira Fifi.
Don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
Ba jimawa ta ɗaga. Amarya da kiran waya ƙarfe 10 na dare?
Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba.
Cewar Fifi tana dariya. Dariya Salma ta yi, sannan ta kwashe yadda suka yi da Najib ta faɗa mata.
Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Ai dama na faɗa miki, ki cire kunya, tunda kallon karuwa yake miki.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti."
To ki nuna masa karuwancin a cikin gidan shi.
Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta.
Kar ki sake ki ɗaga masa ƙafa. Duk abin da zai rikita mishi tunani shi za ki dinga yi.
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma.
Wallahi ko yana da dangantaka da Fir'auna don taurin kai sai ya sauko.
Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi wurin nata aikin.
Kuma ba shi kaɗai ba ma, wannan matar baban nashi, na ga sai wani cika take tana batsewa.
Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Wallahi kar ki kuskura ki bar ta ta ci kasuwarta a kanki, don ba zamanta kike yi ba.
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana. Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin.
Don na lura akwai makirci a tattare da ita. Kuma yanzu ki tashi ki yi wanka, ki ɗauki wankan sukari, ki bi shi ɗakin nashi, ki goge masa lissafinsa tas.
Don garin na Keffi babu napep sai dai 'yan acaɓa. Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Dariya Salma ta yi sannan ta ce, Fifi, wai dama kin san wa'innan abubuwan amma muna NYSC baki taɓa koya min ba?
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke gami da haɗuwar motar. Ji ta yi dama tata ce. Har motar ta ɓace Salma bata daina bin ta da kallo ba.
Salma kenan. Ai na wuce da saninki.
Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin.
Na ƙi koya miki ne a lokacin don na lura kan kina hayaƙi.
Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa.
Amma yanzu tunda kin shiga daga ciki, kullum in aka koya min zan koya miki.
Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Au, koya miki ake yi?
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Don Allah wa ke koyar da ke sirrin rikita oga?
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi, saɓanin da da kowa ke shagalinsa.
Dariya ta yi, ta ce, a group mana. A haka dai suka ɗan taɓa hira suka yi sallama. Wanka Salma ta shiga, tana fitowa ta haɗe cikin wata arniyar maroon ɗin rigar bacci, wacce gaba ɗayanta net ce.
Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Pant kawai ta sa, ta feshe jikinta da turaruka ta nufi ɗakin Najib.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?" Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne.
Sanda Najib ya shiga ɗakin shi, ji yake duk wata kunyar duniya shi aka ɗorawa.
"Oga ne ya dawo. Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo."
Wanka ya shiga, bai jima ba ya fito ɗaure da tawul, yayin da yake tsane jikin shi da wani tawul ɗin.
"Waye oga kuma da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?" Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Gurin wardrobe ya je ya buɗe ya ɗauko kayan shi na bacci zai saka. Kwance tawul ɗin yayi yana ƙoƙarin zura wandon.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Dariya Dariyar da Salma ta ɓoye ce ta fito.
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi.
A ruɗe ya kai dubansa kan gadon shi.
Sannan ta ce, "Oh, ba damuwa.
Salma ce kwance tana kallon shi tana dariya.
Amma kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika.
Rasa inda zai inda zai sa kanshi yayi da baƙin ciki da takaici.
Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa.
Yau a karon farko wata mace ta ga tsiraicin shi.
Ga ofis ɗin shi can. Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan.
Da sauri ya zura wandon ya saka rigar. Sannan ya fara magana cikin fushi.
Kuma bai son surutu. Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke.
Ke ni fa ba ɗan iska ba ne. Ta ya za ki dinga yi min abu sai ka ce tsohuwar kilaki?
Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki."
Wallahi ki shiga taitayinki.
Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata.
In ba haka ba za ki sha wuya wallahi. Tasowa Salma ta yi tana matsowa gaban shi.
Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga.
Rintsa ido ya yi don bai son kallonta.
Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
To ai doctor, ina maka hakan ne sabida na san kai ba ɗan iska ba ne. Inda ɗan iska ne, ai ba sai na wahalar da kaina ba.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujerar.
Kuma iskancin mace a kan mijinta ai shi ne mai kyau. Don haka wallahi yanzu na fara, ni da kai na ga mai gajiya ya sauko. Tana kaiwa nan gurin kayan kallon ɗakin ta je ta kunna.
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki.
Ta jona wayarta da speakers ɗin ta saka waƙar Ado Gwanja mai taken 'yan mata girgiza nan.
A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Nan ta shiga bin kiɗan tana girgijewa.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba, bare a kai ga ya bata izinin zama.
Hankalin Dakta in yayi dubu ya tashi. Musamman ganin yadda Salma ke kaɗa jikinta ko'ina. Kasa jurewa yayi da sauri ya je ya kashe kayan kallon.
Zamanta ke da wuya, ta ji wata murya wacce tunda take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irin ta ba.
Sannan ya ce, ke baki da hankali ne? 11 na dare ki kunna mana kiɗa sai ka ce ƙanwar Judai.
"How dare you to come to my office and sit without my permission?
Matsowa gurin shi Salma ta yi. Ta saƙalo hannunta a kafaɗar shi, ta ci gaba da miming ɗin waƙar da bakinta.
Get out right now." Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Tana juya jikinta a jikinsa.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Dakto fahimta ya yi Salma bala'i take nema. Don haka surarta ya yi gaba ɗayanta ya kwanta a kan gadon.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Ya ce, masifa dai a kwance take, Allah ya tsine wa mai tada ita.
Zuciyarta na mata zafi.
Na lura so kike na biye miki a jiyo mu, to ba da ni ba.
Kuka take yi, sabida tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Kwanta ki yi bacci. Na gani kin iya girgizawa.
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Ba sai kin sake nuna min ba.
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Jarababbiya kawai. Dariya Salma take masa. Buɗe baki yayi zai yi magana, da sauri ta haɗa bakinsu guri ɗaya.
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta. Mary ce ta zo wucewa ta ganta.
Na so a ce kun ga idon dakta a lokacin. Tun yana basarwa irin bai so ɗin nan, har dai ya zo yana mai da martani.
Da sauri ta ƙarasa gurinta. Ƙofa Salma, lafiya na ganki zaune a nan?
Haka suka sha rayuwarsu mai daɗi.